Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Ibrahim Abaji, ɗaya daga cikin masu shirya fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood. Ni dai zan yi magana ne akan wasu abubuwa da kusan satin nan a baya ma na yi ta karo da su, wadda shugaban tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Abba Afakalla, ya bijiro da su. To ni dai ina da shawara a nan, domin an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci ko? To sai dai kuma a duba a ga inda ya ga ya dace. Da farko dai maganar da ake magana wadda suka yi rijista za a bi su a maganar YouTube. To ni fa ina ganin wannan hukuma ba maganar YouTube ba ne. Ai ta rasa hanyar shigar kuɗi ne ta fara kallon YouTube. Da lokacin da ake fina-finan ake kaiwa, ai ba kallon YouTube ɗin ake ba, ko kuma ba kallon wasu a fannoni ake ba. To yanzu abin da na ga ya fi dacewa shine ta yi tunani da hanyoyin da za ta bi ta ƙirƙiro ta hanyar da wannan sana'ar za ta dawo. Yau ina kasuwar harkar fina-finai take? Babu ita. In ka je yanzu robobi ake saidawa a kasuwannin. Babu wani inda za ka gani inda ake da su 'yan ƙalilan wadda suke ƙoƙari suke yin fina-finan nasu ma, ko sun yi dama sinima ne ake kaiwa. Amma da wuya ka ga in an buga ta ta yi yawa, to fa ba wani harkar fita ba ne in dai ba a sinima ɗin ba. Sai kuma wannan harka da Allah ya kawo mutane sauƙi, wadda suke ganin a baya sun wahala babu wannan sana'ar, suka ga cewa ga harkar YouTube da zai bulle da su, sun zuba dukiyarsu sun fara yi. Shi fa wannan YouTube ɗin ba wai ta Najeriya ba ne, ba ta wata ba ne ba, a'a, wani ne ya zauna ya ƙirƙira wannan manhaja ta yadda yake harkar kasuwancinsa, ya ba mutane dama su ma su yi kasuwancinsa ba tare da an saci fasahar wani ba, ko an tozarta wani ba, ko an ci zarafin wani ba. Ka zo ka sanya abin da Allah ya baka a wata, an ka samu mabiya suka bi ka, Allah ya baka abinka, ka ci gaba da harkokinka kafin lokacin da Allah zai kawo mana da za a gyara. Amma duk wannan tsarfe-tsarfen da ake, ni ban ga wani abu akan shi ba. Na farko, sinima ƙwara ɗaya take Kano. Shin wani abu ne gwamnatin jihar Kano ta yi tunanin dan ganin cewa ta yi domin a samu wasu sinimomin a jihar Kano, tunda nan ne cibiyar harkar fina-finan? Idan jihar Kano ta yi, Kaduna tana iya ɗauka, Katsina tana iya yi, Sokoto tana iya yi, da dai sauransu. To duk sai ku ga cewa an samu ci gaba. To a'a, ba ku ƙirƙiro wani abu sannan sai kuma ɗan iya jarin da mutane suke bi ta inda za su ga cewa su rufa ma kansu asiri. Ku ba ku ba su jari ba, ku ba ku fito masa da hanyar da za su bi su inganta rayuwarsu ba, ba ku fito masa da hanyar da za su bi su ga cewa ita wannan sana'ar ta dawama ba, sun ci gaba da cin abinci a inda suke ci. Amma yau a fito da wannan tsarfar, gobe a fito da wannan tsarfar. A baya an ce mawaƙa masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce hatta su sai sun zo an tace, an yi waye, an yi waye. Mun san cewa akwai wadda suke sabawa, amma duk wanda yayi sai a kama. Yanzu idan aka ce to sai ka kawo an tace, kyauta za a maka? Kana zuwa za a ce ka yi rijista, ka yi waye, ka yi waye, sai fa ka biya. To shikenan mutane dai kuma ba za a taɓa barin su ba da 'yan abin. Kowa ya san irin halin da ake ciki a wannan lokaci. Ana cikin lokaci ne na haƙuri, ana zaman haƙuri. Kwanaki a darakta Falalu A. Ɗorayi akan irin waɗannan maganan ya fito ya yi maganganu, kuma abin dubawa ne in dai ita wannan hukumar da gaske take. Ya faɗa cewa sun zauna kuma sun ba da shawarwari da makamantansu. To in dai wannan hukuma da gaske take tana domin al'umma ne, ni abin da ke ban mamaki ma, shi fa wannan shugaban nata fa daga cikin fa masana'antar yake. Haba, idan a baya an yi kuka da rabo, kana cikin wadda aka taru aka yi ta wash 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 akan rabo, yau kuma an da ana wayyo Allah. Gaskiya gaskiya wannan abu bai yi ba, wannan abu bai yi ba. In 'yan Kano sun ga za su ɗauka, to falillahi hamdu. Amma mu dai a nan Kaduna, ko da yake an ce 'yan Kano ne, mu dai mun fito ne muna gaba ɗaya. In aka ce Kannywood ya shafe ni, ba ruwana da ɗan Kano, ba ruwana da ɗan Jos ba. In aka taɓa ɗan Katsina, ɗan ina, aka ce Kannywood, to an taɓa ni. So Kannywood ba na jihar Kano ba ne ita kaɗai, na arewacin Najeriya ne in dai ana fina-finai da Hausa. Kuma ko a baya sakin fim, wanda ya ga dama ya je Kano biya ya saka in ya ga dama. In ya ga dama Kano da aka ce ba sai ka saki fim ɗinka a Kano ba, shikenan sai ka je ka saki fina-finanka a sauran wuraren da ka ga dama inda za su anshi fina-finanka. In ƴan kasuwan Kano suka shiga suka ce za su saida, ko a bayan aka kama su matsalar su, an yi an hana Adam Zango sakin fim. Ya kuma rubuta a jiki ya ce "Not sold in Kano", kuma ba bai zama dalle sai an saida fina-finansa ba a Kano a wannan lokacin.
Sauran jihohi kuma suka saida, kuma alhamdulillah ya samu abin da ya samu, Allah kaɗai ya san abin da ya samu. So ni ina ganin wannan ba ita bace hanya da in ana so wai a ga cewa za a nemi kuɗi da al'umma. A farfaɗo da wannan masana'antar shirya fina-finan Hausa, a ƙirƙiro da hanyar da za a ga cewa waɗannan masu sana'ar sun dawo suna dogaro da kansu. Daga cikin harajin da gwamnatin Kano take samu a baya, ta dawo ta ci gaba da samun wannan haraji. Ba kuma kawai a dawo a ce wai waɗanda suke wani abu kuma an bi su za a kama su in har suka yi ba zo an tace ba. Gaskiya wannan ba abu ba ne. To mu ma dai ina ganin gwamnatin jihar Kaduna ya kamata su ma su yi tunanin irin wannan abun, tunda abin yanzu ya zama harkar neman kuɗi. Mu ma ina ganin za mu fara rubuce-rubuce, hala gwamnatin ta gani zo ta yi hakan. Ina ma kowa fatan alkhairi, shawara ce kuma wannan ra'ayi.